Maimakon malaman su dira akan masu mulki. Yanzu ai duk asalin fargiman nan da ake yi a Najeriya kan abu ɗaya ake rigiman nan. Karka daɗa karka rage, janye tallafin nan da aka ce an yi. Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya. Rana ɗaya ana gama rantsar da shugaban ƙasa ya ce ya janye tallafin man fetur. Tun daga ranar aka shiga fitinar da aka shiga a Najeriya. To yau inda zai ce kai na mai da tallafin nan, magana ɗaya zai yi shi kenan duk an gyara ɓarnar. Magana ɗaya tak ya ce kai daga yau na mai da tallafin man fetur ɗin nan. Shi kenan sai ka ga walwala da wadaƙa. To yau kana talaka a Najeriya, rashin lafiya ya kama ka ka je asibiti. Kana zuwa farko za a yi maganar kuɗin kati. Ba ma za a fara likita ma ba zai fara taɓa ka ba, kuɗin kati za a fara magana. Ana maganar kuɗin kati sai kuma a gangaro kan maganar kuɗin gado. Sai ka biya. Bayan an yi maganar kuɗin gado sai kuma a zo kan awo. Za a auna jini, za a auna fitsari, za a auna bayan gida, za a auna temperature ɗin jikinka. Kana da shuga ko baka da shi, kana da hawan jini ko baka da shi, kana da ulcer ko baka da ita. Yo kowa ma a wannan tsakanin ko baka da ulcer ba sai ka yi ba. Wannan yunwa da ake ciki, yaushe za a yi maganar rashin ulcer a jikin mutane? Shine ulcer da hawan jini da ciwon zuciya ma, don takaici ma sai ya kama ka a halin da ake ciki. Ƙasa mai arziki irin wannan, to bayan an gama wa'innan aune-aune, ka biya kuɗin kati, ka biya kuɗin gado, wa'innan aune-aunen da ne ambata, ƙaranci kada ka kai nesa, ƙaranci ai maganar 25,000. Kowa ne yake da 25,000 ɗin? Sannan a zo a yi maganar magungunan da za a rubuta. Za a rubuta magunguna iri kaza, masu asibiti suke to muna da iri kaza, mu nan kaza muke saidawa, saura guda uku kuma ba mu da shi, a je kemis a cikin gari a sau. Ko kai ma mara lafiya abinci kawai a halin da ake ciki yau, a ce mara lafiyanka yana Barau Dikko misali, ko yana asibitin Dutse misali, ko wani asibiti na kuɗi, kana riga cikin ka ce kullum za ka kai mai abinci sau biyu ko sau uku, wannan kaɗai kurin ya ishe ka aiki a halin da ƙasar take ciki. To sai aka wayi gari duk ba wa'innan abubuwa. Kawai yau shugaban ƙasa ya mana alfarma ya ce kai na dawo da tallafin nan, kawai shikenan ba. Kuma ta dalilin janye wannan tallafin da aka yi ba ƙananan maƙudan kuɗi ake tarawa ba. Koko, ta bakin wata baiwar Allah Farida Waziri, wadda ta taɓa riƙe EFCC, Allah ya saka mata da alkhairi, ta ce ita tana ganin nan gaba ya kamata duk wanda za a ba shugabanci a Najeriya a riƙa ɗan auna ƙwaƙwalwar shi a gaya take ne. Aka ce mata saboda me? Ta ce ita gani take kamar in mutum ya zama gwamna ko shugaban ƙasa a Najeriya ko minista, akan ɗauke mashi kanshi ne na asali a aje a nan, sai a ɗauko mashi wani kan banza a ɗora mai, sai ya gama mulkin a dawo mai da kanshi na asali, sannan ya nadama abin da ya a mulkin. Ba abin da yake faruwa kenan ba yanzu. Mutum ya taɓarna sai ya gama mulkin kuma ya zo ya ta cizon ɗan yatsa.
Irin nadamar 'yan wuta, alam ya atikum nadhir, qalu qad ja'ana nadhirun wa kazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. A lokacin da nadama ba ta da amfani,